أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفينا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun wannan littafi mai albarka mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariya, Talif Abil Hassan Aliyu Al-Maliki As-Shajali. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne akan fasali da ke yin bayani akan abin da aka karhanta yin su a cikin sallah. Idan aka ce an karhanta yin su a cikin sallah, abu ne da idan mutum ya yi su sallarsa ba ta ɓaci ba, amma dai ba a so a yi su saboda don girmama sallan da kuma mutunta sallar. Inda ma a ce za ka yi abubuwan da aka karhanta maka a cikin sallah, to sallar ka na nan daram, amma kai dai ka aikata abin ƙi, baka martaba sallar ka ba. Sannan kuma jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, za ku ji muryar tawa tana ɗan shishshakewa, wato ina ɗan fama da ɗan autan mura ne. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, Allah ya sa jinya da ake yi ya zame mana kafara ga zunubanmu. Malam ya ce faslun rarrabewa. Faslun rarrabewa. Yukrahu addu'a ba'da takbiratil ihrami. An karhanta yin addu'a bayan kabbarar harama. Bayan an yi kabbaran harama a mazhabar Malikiya, a tsaya a yi ta addu'o'i, a yi ta addu'o'i, wannan ba a so, makaruhi ne. Abin da ake buƙata ga mai yin sallah, yana cewa Allahu Akbar, kabbaran harama kenan, sai ya buɗe karatun Fatiha. Abin da ake buƙata kenan. Wa fi ruku'i, haka nan kuma ba a son yin addu'a a cikin ruku'i. Dama idan ba ku manta ba, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yayi mana bayani, ya ce kun ga ruku'i, ku girmama Ubangijinku a ciki, sujuda kuma ku yi ta ƙoƙari wajen roƙon Allah, domin ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa muku. To cikin ruku'i ba a yin addu'a. Abin da ake a cikin ruku'i shine girmama Allah. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, haka ake so a yi ta faɗa. Wa fi tashahhudil awwali, haka nan kuma ba a son yin addu'a bayan an kammala tahiyya ta farko. Ba a son yin addu'a. Da zaran ka kai bakin abduhu wa rasuluhu, miƙewa kawai za ka yi ka ce Allahu akbar. Wannan ana bayani ne ga salloli da suke da zama bibbiyu a cikinsu, misali kamar sallan magariba, sallan isha'i, sallan azhar da la'asar. In dai ka kammala tahiyya ta farko ka kai bakin abduhu wa rasuluhu, kawai sai a miƙe. Malam ya ce wa ta'awuzu, da kuma karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal basmalatu, da kuma bismillah, da kuma karanta bismillahir rahmanir rahim fil faridati, a cikin sallan farilla. Duka malam ya ce wannan makaruhi ne a bayyana su, a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sannan sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Duka wannan makaruhi ne. Wa sujudu, da kuma yin haka nan kuma da yin sujuda alal bisati, akan shimfiɗi. Shimfiɗi kowane iri, kafet ne, kuna ji, sallaya ne, duk wani shimfiɗi da ka sani makaruhi ne kai sallah ka ɗaura goshinka a kai. Wal mindili, da kuma wani kyalle, a kawo a shimfiɗa wani kyalle a riƙa yin sujuda a kai, makaruhi ne. Wa nahwihi, da kuma makamancinsa. Wa ala tarafil kummi, haka nan kuma makaruhi ne a yi sujuda a gefen hannun riga, a bakin hannun riga. Idan ka zo za ka yi sujuda, saboda kada ƙasa ta taɓa goshinka, sai ka shimfiɗa hannun riganka sai ka yi sujuda a kai. Hakan ɗin makaruhi ne. Kun ga wani littafi mun karanta ma cewa ka yi sujuda Akan duk wani abu wanda yake da alfarma, ka yi sujuda akan duk wani abu wanda yake da daraja a kai, makaruhi ne. Misali ka kunga kaman kafet yana ciki, wani kyallen yana ciki, duka tabarma irin ta leda ta roba duka suna ciki. Yin sujuda a ƙasa, ƙasa wato shi ya fi son samu. Amma yanzu da ke Allahu subhanahu wata'ala ya kama wani zamani, babu masallacin da zaka je face sai ka samu shimfiɗa a ciki. Kun ga kamar yadda na faɗa muku a farko, in aka ce maka wannan abin makaruhi ne, idan ka aikata shi a cikin sallah, sallar kana nan ba komai. Yanzu wanne masallaci ne zaka samu? Ka samu masallaci ƙasa ce kawai a shimfiɗe a ciki yashi tulus, babu wannan masallacin. Ko masallatayyanmu na ƙauye za ka je ka tasu da cewa an yi shimfiɗe a cikinsu. Malam ya ce wal iltifatu, da kuma mutum ya kalli kudu ko arewa, shine waiwaye kenan, ligar darurati, ba tare da larura ba, duka an karhanta. Wa tashbikul asabihi, da kuma kakkarya yasu. Mutum kana cikin sallah kana kakkarya yasunka, kana kakras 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 kakras, to wannan makaruhi ne. Wa farqatuha, da kuma rarraba yatsunka, ka dinga rarraba yatsunka, ma'ana kana dan wasa da yatsunka haka, kana dan wawwatsa su haka, duka makaruhi ne. Wal abasu bil khatamihi, haka nan kuma wasa da zobensa. Mutum ne zobe a hannunsa yana dan jujjuya zoben nan yana wasa, duka wannan makaruhi ne. Aw bi lihiyatihi, ko kuma da gemunsa, sai ga mutum yana sallah yana jan gemunsa, yana jan gemunsa, duka haka makaruhi ne. Wa taqmidu basarihi, da kuma rurrufe ido. Mutum yana cikin sallah ya rufe idonsa ya buɗe, ya rufe idonsa ya buɗe, duka haka makaruhi ne. Wa raf'uhu ila sama, haka nan kuma mutum ya daga idonsa zuwa sama, duka wannan makaruhi ne. Wa dammul kadamaini, da kuma hada kafafuwa biyu a waje guda, duka wannan makaruhi ne. Wa wad'ul yadi alal khasirati, mutum ya daura hannuwansa akan maransa. Wato wannan tsayuwa ne. Me yasa aka karhanta? Wannan tsayuwa ce ta masu girman kai. Ga mutum ya kama maransa, kunkuminsa kenan, mutum ya kama kunkuminsa ya tsaya. Wannan alama ce, tsayuwa ce ta masu girman kai. Shi yasa aka karhanta yinsa a cikin sallah. Wa tahaddisun nafsi bi umurid duniya, da kuma zancen zuci akan abin da ya shafi rayuwa ta duniya. Kana sallah kana tunanin ofishinka, kana sallah kana tunanin shagonka, kana sallah kana tunanin dabbobinka, kana sallah kana tunanin gonarka, kana sallah kana tunanin amaryarka ko uwar gidanka. To hakan makaruhi ne, amma dai baya ɓata sallah. Wa hamlu shay'in bi kummin, makaruhi ne mutum ya ɗauki wani abu a hannun rigarsa, au fammin, ko kuma mutum ya ɗauki wani abu a cikin bakinsa, misali kamar ka sanya azurfa ko kuma ka sanya dabino a bakinka kuma kana sallah. Hakan zai hana ka fidda harufa na Alkur'ani mai girma yadda ake buƙata. Shi yasa aka karhanta maka, babu kyau ka sanya kuɗi ko dabino ko wani abu makamancin haka domin ka ɓoye a cikin bakinka, in kai sallah za ka fito da kayanka. To wannan makaruhi ne, kada a yi haka. Wasalatu bi tariki, haka nan kuma makaruhi ne a yi sallah akan titi, man yamurru baina yadaihi, domin wanda zai wuce ta gabansa. Wa katul bargusi, haka nan makaruhi ne a kashe kuɗin cizo. Akwai abin da ake cewa kuɗin cizo, wato wasu ƙwari ne da suke shan jinin ɗan adam. To wannan kashe su makaruhi ne. Wal qamlatu, da kuma kashe ƙwarƙwata fil masjidi, a cikin masallaci. Waɗannan ƙwari guda biyu ƙwari ne da suke cutar da ɗan adam, wanda suke rayuwa da jinin ɗan adam. To kashe su a cikin masallaci makaruhi ne. Saboda haka waɗannan abubuwa da muka karanta su abubuwa ne da suke an karhanta yin su a cikin sallah. Amma idan mutum ya yi su, sallarsa ba ta ɓaci ba. Amma dan saboda mutunta sallarka, kada ka kuskura ka yi ɗaya daga cikinsu. Za mu takaita a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya samu tare a cikin lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.